Assalamu alaikum rahmatullah. A yau ‘yan uwa zan yi bayani akan hanya mafi sauƙi da za a bi domin a magance ciwon idanu kowane iri. Ciwon ido wanda mutum yake sa yake ganin dindimu dindimu, baka gani da kyau, ko mutum in ya matso kusa baya gani sai ya ja baya sosai, ko in mutum ya ja baya baya gani sai ya matso da abu kusa da shi, ko kuma matsala ta mutum in duhu ya fara yi sai ya zama baya gani, ko in ya haske yau mutum yawa sai ya zama ganinsa yana raguwa. To insha Allahu wannan hanya ce mai sauƙi da za a bi domin a magance wannan damuwar. Hanyar ko abubuwa guda biyu ne za a nema. Abu na farko, za a samu ruwan Zamzam. Sannan abu na biyu, za a samu kwalli ismudi ko kuma asmud. Ana samun shi a Islamic chemist, ana ce da shi kwallin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kwalli kwalli ne mai daraja, yana da amfani ƙwarai da gaske. Hatta bayan ciwon idanuwa ana amfani da shi ta hanyoyi da dama kamar warware sihiri da sauransu. Amma a yanzu za mu yi magana ne akan ciwon ido. Yanda za a haɗa, in aka samo kwalli ismudi, za a samo kamar guda biyu, sai a samu ƙaramar roba mai kyau, a tabbatar ba wani abu a ciki, sai a zazzage garin a ciki. Sannan a samu ruwan Zamzam, sai a ɗiga kamar ɗigo 10 a ciki, sai a kwaɓa shi sosai, sai a bar shi sai ya bushe, sai a samu abin sa kwalli a sa a ciki. Yanda ake sawa, farko in ka sa shimin abin da ake sa kwallin, za ka sa idonka na dama ɗaya kenan, ka sa biyu, ka sa uku, sannan ka maida shi cikin kwallin, sai ka sa a na hagu shi ma ka sa ɗaya, ka sa biyu, ka sa uku. Haka za a riƙa yi kullum idan za a kwanta. Insha Allah ranar da kai wannan, zuwa da safe ƙarfin ganin ka ma za ka ji ya canza. Kuma za a riƙa sa wannan kwallin ne lokaci bayan lokaci in dai za a kwanta a riƙa amfani da shi. Kuma in Allah da ko baka fama da matsala ta idanu, in kai amfani da wannan ba za ka samu ciwon ido ba, zai zama maka rigakafi. Kuma yana kare mutum daga kammun baka da sihiri, kuma yana ƙara yawan gashin gira da gashin idanu, yana ƙara musu lafiya, kuma yana kare mutum daga amosani na ido. Mujarrabun ne wannan. Insha Allah duk wanda yake fama da ciwon ido ya yi ƙoƙari ya jarabta wannan. Duk tsufan mutum yana da ciwon ido zai iya amfani da shi. Allah yadda ana dacewa. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Abin sadaka, ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan a tura group na yan uwa da abokan arziki domin su amfana, mu haɗa aladan baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.